Assalamu alaikum, barka da dawowa wannan channel mai albarka inda muke bankaɗo da warware muku abubuwan da suka shafi kimiyya da fasahar zamani. Wannan darasi na shida kenan a jerin ƙayatattun darussanmu na networking da kuma fasahar yanar gizo, wato internet technology. Darasin na yau zai bayani ne akan na'urori masu matuƙar muhimmanci da ake buƙata don na'urori su samu damar iya sadarwa da junansu a network. Specifically, za mu yi bayani na routers, switches da kuma hubs. Don haka, kafin mu fara, kar da ku manta ku latsa mana subscribe button, ku latsa alamar ƙararrawa domin sanar da ku duk sanda muka ɗore sabon darasi. Na'urorin networking, wato networking devices, na taka muhimmiyar rawa wajen connecting computers da devices ta hanya mai kyau cikin sauƙi da inganci. Routers, switches da hubs su ne components guda uku da suke aiki tare domin sauƙaƙa sadarwa cikin networks. Insha Allah, zuwa ƙarshen wannan bidiyo ɗin za mu san exactly yadda waɗannan na'urori ke aiki, kuma me yasa muke buƙatan su, sannan da inda ya dace mu yi amfani da su a network. Dukkan waɗannan na'urorin uku kusan irinsu ɗaya, aikinsu ɗaya, amma akwai bambancin yadda kowannensu ke handling data. Bari mu tsallaka kai tsaye cikin darasin. Farko za mu fara da duba hub. Makasudin samar da hub shine don connecting dukkan na'urorin da ke buƙatar network a network na cikin gida, wato internal network. Na'ura ne shi da ke ɗauke da tushe da yawa inda yake karɓar Ethernet connections daga network devices. Sai dai kash, shi hub ana masa ɗaukar devices mara tunani, wato dai shi ba intelligence device bane, sabida kuwa baya aikin tace data, sannan baya iya tunanin inda ya kamata a ce data ya tafi. Hakan duka saboda kaɗai abin da hub ya sani shine duk lokacin da wata na'ura ta jonu gare sa a ɗaya daga cikin port ɗinsa, a sannan kuma idan data packet ya ƙaraso a tushe ɗaya na port ɗinsa, zai copying wannan data ɗin zuwa ga su ma sauran ports. Don haka a nan dukkan devices ɗin da suke akan wannan hub ɗin na iya ganin wannan data packet ɗin. Sannan kuma dai idan data packet ya iso zuwa ga wani port akan hub ɗin nan, hub zai sake watsa wannan data ɗin zuwa ga kowane ports da ke jone da na'urar a kansa. So ko da ko wannan kwamfuta ɗin da take a nan na son communicating ɗin da ita kuma wannan kwamfuta ɗin ta nan, su ma waɗannan computers ɗin da ba da su ake son magana ba za su samu wannan saƙon, duk da kuma ba su ake son communicating da su ba, kuma sannan saƙon ba nasu ba ne. So faruwan hakan ba rashin tsaro kaɗai yake jawowa ba, ya janyo tafiyar datan da bai zama wajibi ba akan wannan network ɗin, inda ke haifar da ɓarnar bandwidth. Kamar dai WhatsApp group ne, idan mutum guda ya turo saƙo, dukkan wanda ke group ɗin nan sai wannan saƙo ya je gare sa. Switch shi ma dai aikinsa ɗaya da hub. Switch shi ma device ne da ke da ports da yawa na Ethernet, ko mu ce RJ45 connection daga network devices, amma sai dai shi ba kamar hub ba ne. Switch na da tunani kuma yana da basira. Switch na iya koyon physical addresses na kowane na'ura da ta connecting a kansa, kuma zai adana waɗannan physical addresses ɗin da ake kira da MAC address a table ɗinsa. Don haka idan aka turo wa switch data packets, kaɗai zai tafi da shi ne zuwa ga ainihin port ɗin da ake son ya isa, saɓanin hub da kawai zai watsa data ɗin zuwa ga kowane port. A misali, a ce wannan kwamfuta ɗin na son communicating da wannan kwamfuta ɗin na nan, data ɗin zai iso zuwa ga switch. Daga nan switch zai duba table ɗinsa na MAC addresses, ya ga port ɗin da ya dace, sai ya miƙa data ɗin ga port ɗin da yake shi ake son data ɗin ya je gare sa. Sannan ne wannan data packet kaɗai zai tafi zuwa ga wannan kwamfuta. So wannan shine bambancin da ke tsakanin hub da kuma switch. Saboda haka switches an fi son amfani da su sama da hubs, saboda suna rage dukkanin zirga-zirgar da bai zama dole ba akan network. So a matsayin bita, hub kaɗai na iya gane dukkan na'urorin da ke a kansa ne a zahiri, sai shi kuwa switch na iya tantance kowace na'ura da ta yi connecting a kansa, saboda yana adana dukkan record na MAC addresses ɗin waɗannan na'urori. Hub da kuma switches ana amfani da su ne don musayar data a tsakanin local area network, misalin cikin gidanka ko wajen kasuwanci. Ba a amfani da su wajen musayar data a wajen network ɗin da ba nasu ba, misali kamar internet. Saboda domin a iya musayar data ko a yi wa data hanya da za ta bi ta je wajen network ɗin da ba nasu ba zuwa wani network na daban, kamar a ce zuwa ga yanar gizo, internet kenan, dole ne a ce wannan na'ura na iya karantar IP addresses, wato Internet Protocol addresses. Hubs da switches Ba su iya karantar IP addresses. A nan ne router take shigowa don yin nata aikin. Yanzu ita dai router na yin exactly abin da sunan take nufi, wato routing, ma'ana samar da hanya. Router na'ura ce da ke forwarding ko samar da data hanya, wato routes and forwarding of data da Turanci, daga wannan network ɗin zuwa wani network daban dangane da adireshin IP ɗinsu. A yayin da data packet ya iso ga router, router za ta binciki IP address na wannan data ɗin, sannan ta yi nazarin shin wannan data packet ɗin an turo sa ne zuwa ga network ɗin da take ko kuwa dai na wani network ɗin ne daban ba nata ba. A yayin da ta tabbatar da cewa data packet ɗin nan na network ɗinta ne, sai ta karɓa. Amma idan ba na network ɗinta ba ne, za ta aiki da shi ne can zuwa wani network ɗin. Don haka router dai ita ce ainihin ƙofar hanyar sadarwa ga kowane network, da Turanci kuma a ce network gateway. So a nan muna da private network tare da router ɗinsa. Za mu yi musu alama kuma mu kira sa da red network da alamar jan kala a kowane screen na kwamfuta ɗinsu. Sai kuma a nan gefe guda kuma muna da mabambantar nau'ikan data packets, inda kowanne ke da mabambantar kalolin da ke rarrabe mabambantar nau'ikan adireshin IP. Sannan kuma data ɗin nan za su rinka shiga router na wannan red network ɗin daga intanet. A yanzu kam dai router kaɗai za ta yi accepting ɗin jajayen data packets ne, saboda su ne kaɗai aka turo su zuwa ga wannan network ɗin nata. Don haka dukkan ragowar kalolin data packets, yellow, blue, green da sauransu, router ɗin za ta ture su saboda ba nan ne inda aka turo su ba. IP address ɗinsu ba na wannan network ɗin ne ba. Yanzu a nan mun faɗaɗa ganinmu ga routers akan intanet. Muna da networks kala huɗu, sai mun kai musu alama da mabambantan kaloli. Sannan kowane network na da router ɗinsa haɗe da hubs ko switches da kuma computers jone da su. A nan dai, kamar yadda muke iya gani, kowane network suna iya musayar bayanai ne kaɗai a tsakanin network ɗinsu na cikin gida. Data ɗinsu baya fita zuwa intanet, so ba su iya sadarwa da wasu network ɗin daban, sai dai kaɗai a isu isu da suka yi connecting ga hub ko switch. Yanzu bari mu yi musayar data tsakanin mabambantan networks. Mu kaddara a misali wannan kwamfuta ɗin daga red network na son communicating da wannan kwamfuta ɗin da ke a blue network. Domin hakan ya iya faruwa, data packet sai ya bar ainihin network ɗinsa ya fita waje zuwa intanet. So kwamfuta ɗin nan ta tura data ɗinta, sannan ne zai tafi zuwa ga router ɗin network ɗinta. Da zaran data packet ya kai ga router, router za ta duba IP address na data packet, sannan ta tura data ɗin waje zuwa ga yanar gizo zuwa wata router ɗin na gaba. Nan ne za ta ɗauki hanyar ta zuwa ga router na blue network. Daga nan kuma sai ta nufi kwamfuta ɗin da aka tura ma. A taƙaice dai, haka ne routers ke aiki a network. Hubs da switches ana amfani da su wajen samar da network, a yayin da routers kuma ake amfani da su wajen connecting mabambantan networks. Wane kalan nau'in na'ura ya kamata ka yi amfani da shi ya danganta ne da girma da kuma complexity na network ɗin da kake designing a matsayinka na networker. Idan kana da ɗan ƙaramin network kamar a cikin gida ko office, hub zai iya wadatar da kai. Idan kuma kana da network mai matuƙar girma, dole za ka buƙaci switches da routers. Waɗannan na'urorin ne suke ba mu damar muke morewa rayuwarmu na intanet. Don haka duk wani networker wajibi a ce ya san yadda dukkan waɗannan na'urorin ke aiki, domin kuwa wannan bidiyo ɗin da kake iya kallo ba tare da su ba, ba zai yiwu ba. Maganar nan da muke, ko ma daga ina kake kallon wannan bidiyo ɗin, definitely na'urarka ta yi connecting ne zuwa ga routers masu yawa, ko ka sani ko baka sani ba. Ina fatan wannan bidiyo ya sa kun fahimci routers, switches da kuma hubs. In kuna da wata tambaya, ku rubuta mana ita a comment, ku yi subscribe domin ci gaba da koyon networking a sauƙaƙe, sannan ku yi mana like in har bidiyon nan ya ƙayatar da ku. Na gode, sai mun haɗu a darasi na gaba. Happy networking!